أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Kun ga dukkan siffan da Allah ya siffanta namiji da shi, ya siffanta mata ma da shi. Wato anan za mu gane cewa babu bambanci tsakanin namiji da mace. Abinda Allah ya azawa maza sai aza masu, babu bambanci. An fahimta? Kuma ka gane, wato fa muna kira ga ka koyar da matarka addininta, ka koya mata addininta don ta zamo musulma, ku samu gidan nan na lahira tare da ita. An gane? Kuma koyar da mace ɗin nan da yake shi nan ibada biyu ne. Kaga na ɗaya, kana wato koyar da ita ɗin kanta, wato kai kamar kana wani sallah ne. Saboda haka Iblis ba zai yadda ka koyar da ita ba, ba zai yadda ba, saboda akwai wani alheri da zaka samu a cikin haka ɗin. Sai ya zo ya kumburar da matan don ta faɗa maka wata kalma wanda za ta ɓata ma rai, kai kuma kai fushi ka fita. Ka gani? Ashe ko in haka ta faru, ka saba wa Allah. Yayin da kake koya mata ɗin nan, ka ɗau haƙuri, ka turmuza zuciyar taka da ka koya mata ɗin, domin an ce mur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci iyalinka da sallah kuma ka ɗau haƙuri yayin da an kana koya mata ɗin, ka ɗau haƙuri. An gane? Kuma ka gane dirhami guda, dirhami ɗaya, wato misali kamar misalin kobo 10, idan ka ɗauka ka ba da shi a matarka, a wajen Allah ladan da zai baka ya fi ka fitar da kamar wato kobo 10 nan 1000, ka fitar da shi ka sadakar da shi a waje saboda Allah, amma miskinin da yake buƙata. Ka san ba abu mai lada kamar ka ce da miskinin da ke ya buƙata, ba mai lada kamar wannan. Amma idan ka bai wa matarka ɗin nan dirhami guda ɗin nan, ya fi ka je ka ce da dirhami 1000 a waje fi sabilillahi. An gane? Amma sai ka samu matarka akan ko naira 1 ko sile 2 ko sile 1 ko ma kobo na inji da in ta nema, sai ka samu sai ka faɗa mata magana mai ɗaci ko sai ka ɓata rai, kuma in ka fitar ka watsa mata da ka fita waje. Ka gani? Wannan ko wanda ma amfanin sa gare ku zai dawo. Amma a waje sai ka samu wata kafirar, ka zo sayan goro ne don ka ji daɗi a makanka kawai, sai ta ce ni ma saya min, kana fara'a za ka fitar ka saya mata. Ka gani? Maimakon samun lada a gurin zunubi ka samu. To saboda haka biyayya ɗin nan da muke nema a wajen mata, biyayya da muke nema a wajen su ɗin nan, sai in farilla ta fita tukunna muke neman wannan biyayya. Farilla ko shine sallah. Kai in kai ƙoƙari ka koya mata sallan nan, to farilla ya fita ko, to sannan sai ka nemi biyayya a gunta, dan ka ba ta hakinta, sai sa za ka nemi hakinka a gunta. To kai baka koya mata sallah ba, ba koya mata ibadar da ke kanta ba, ba koya mata komai ba, kuma kana so ta maka biyayya, sai na zai yi ba zai yiwu ba, dan kai baka bi Allah ba. Dan kai koya mata addinin da kake bin Allah ne. To da ka koya mata ibadar ka bi Allah kenan ko, sai ita ma sai ta bi ka. To amma tunda baka koya mata ibadar ta ba, to ba za ta bi ka ba, dan baka bi Allah ba. Allah ya ce innal muslimina, sani musulmi maza, wal muslimati, da musulmi mata. Ma'ana musulmi shine mutumin da ya miƙa kansa ga Allah da dukiyarsa da komai tashi, ya ce ba nashi ba ne. Shi kansa dukiyarsa komai nashi ba nasa ba ne, na Allah ne, shine musulmi. To waɗanda ke da wannan hali maza da kuma waɗanda ke da wannan hali mata. Wal mu'minina wal mu'minati, mu'mine maza da mu'mine mata. Wato in an ce wani mu'mini ne, shi bai yadda wani yana iya azawa wani wani abu ba, ba wani abu da yake da tasiri in ba Allah ba abunsa, to shine mu'mini. Ba za ka samu yana shirka ba. Wal qanitina wal qanitati, masu bi maza, masu bi mata. Wato da zarar sun tashi yin abu sai su yi bincike, shin yaya aya ta ce a yi da wannan abun? Sai an sun gano cewa ga yadda aya ta ce a yi, sai su yadda a yi ta. Wato su ba su da abin da suke bi illa abin da Qur'ani ya ce ko abin da hadisin manzo ya musu bayani. Wasadiqina wasadiqati, masu gaskatarwa maza da masu gaskatarwa mata, waɗanda suka gaskata abin da Qur'ani ke faɗi. Wasabirina wasabirati, masu haƙuri maza, masu haƙuri mata. In kun ji an ce masu haƙuri, su ne mutanen da in sun tashi yin addini kamar yin sallah ko azumi ko wani aikin ibada, sai su yi haƙuri su yi ta a cikin natsuwa. An kuma saƙo ya tunkare su, sai su yi haƙuri, ba za su yi saƙon ba, ko ni daɗin da za su ji a ciki. An gane? Wal khashi'ina wal khashi'ati, masu ƙanƙanta kai maza da masu ƙanƙanta kai mata. Al khushu'u, wato tsananin tsoro ga Allah, suna masu ƙanƙanta kansu, Suna masu tabbaci a makansu cewa su bayi ne ba kowa ba. An gane ko? Wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, masu ba da zakka a dukiyoyinsu su ne masu ba da sadaka maza da masu ba da sadaka mata. Wasa'imati, wasa'imina wasa'imati, masu azumi maza na Ramadana, wasa'imati da masu azumi mata ta Ramadana. Wal hafizina furujahum, masu kiwon gabansu maza, sun san wannan amana da Allah ya ba su, in ba ga matansu ko bayansu ko yanginsu ba, babu suna ba da wannan ajiya. Wato masu kiwon wannan amana ta Allah ita ce farji, wato gabanka amana ce ta Allah da ya baka ce ka riƙe. Sannan ita ma mata wal hafizati, mai kiyayewa gaban nan nata, in ba mijinta ba ba wani wanda zai taba ta, domin saboda mijin ya riga ya biya sadaki, jama'a sun ce da sadakin nan an yi salati ga annabi akan wannan abu. To saboda haka ita kuma tana mai itikadi in ba mutumin da aka salatin annabi dan shi ɗin nan ba, wanda annabi abin nan Iblis ne ya musu addu'a ɗin nan, shi ba zai samu ba. An fahimta ko? Wazakirina Allah katiran, masu ambaton Allah da yawa, ba ambato na baki ba, tare da tintintini, a ko ina suke ba sa rabuwa da tuna Allah a cikin zuciyarsu da kuma hankalinsu. An za su faɗi abu za su faɗi gaskiya ne, an za su yi abu za su yi shi na fi sabilillahi dan neman yardan Allah wanda ba a fakuwa a idansa. Wa zakirati, da kuma masu ambaton Allah mata da yawa. To masu wayannan hali ne Allah ya musu tanadi? A'adda Allahu lahum maghfiratan, Allah ya yi musu tanadin gafara, zai yafe su ran gobe kiyama, wa ajran aziman, ya yi musu tanadin lada mai yawa.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Wa ma kana lil mu'minin, babu yana dacewa ga mu'mini, wala mu'minatin wala mu'minata mata, idza qada Allahu, in Allah ya hukunta al'amari, wa rasulahu, da kuma manzonsa, amran al'amari, an takuna lahum al-khiyaratu, su zama wai akwai wani nasu zaɓi daban ba na Allah ba, min amrihim, a cikin tasu al'amarin. Wa man ya'si Allah, wanda ya sabi Allah, wa rasulahu, da manzonsa, faqad haqiqa dalla, ya bata, dalalan, bata wanda ke mubiyana, mabayyani.
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أنفق عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشيه. فلما قضي زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا.
Wa in taqulu lil ladzi an'ama Allahu alayhi, ka tuna yayin da kake faɗi ga wannan da Allah ya masa ni'ima da musulunci, wa an'amta alaihi, wanda kai kuma kai masa ni'ima da yantawa, shine Zaidu dan Harisa, wanda ya kasance a cikin ribatar jahiliya ka ribace shi, wato da aka ribace shi kuma kai Muhammad ka sai shi sallallahu alaihi wa sallam gabanin kafin a aike ka manzo, kuma sannan Muhammad ya yanta shi bayan musulunci. Yayin da yake cewa zai saki matarsa, kai kuma kana gargadarsa da cewa amsik alayka zawjaka, ka riki matarka, wattaqillaha, ka ji tsoron Allah, fi amri talaqiha, cikin al'amarin sakinta. A yayin nan kai kuma Muhammad sallallahu alaihi wa sallam tukuki kana mai koyewa fi nafsika, cikin zuciyarka, mallahu mubdihi, abin da Allah zai bayyana shi nan gaba, domin kai kana son matar, domin ka fara neman aurenta a farkon al'amari. Wa tahshan nasa, kana ko mai jin tsoron mutane, don kada mutane su ce Muhammadu ya auri dan mutumin da ke, ya auri matar mutumin da ke mai ce masa baba, wato shi tabannahu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan wa haƙu an tashaku, Allah shine mafi cancanta daga ci tsoron sa ya Muhammad. Falamma qada Zaidun minha wataran, yayin da shi wannan Ya gama biyan bukatarsa a matar da wajena kana sai maka aurar maka da wannan matar. Da kai la yakuna al mu'minina harajun, dan kare ya zama akwai laifi ga mu'minai a irin wannan in ta faru gare su, cewa allazi tabannahu, ga wannan da idan suka ɗauke shi ɗa ne, ɗa wanda yake yaro ne na arziki, saboda in ya saki matarsa ya zai iya zama wa haramun ga mai gidan nashi? Ba zai iya zama wa haramun gare shi ba. Amma ko in ba dan saboda an nuna mana wannan zahiri ta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba, da mun tsangwamu in an yi shi a yanzu. An gane ko? Fi azwaji, a cikin auren adiyaihim, matekun ƴaƴansu na arziki da inda in sun sake, idza qadu min kunna wataran, idan ƴaƴansu na arziki suka gama biyan bukatarsu a matan, yayin da in tasu sai ruwan ta kare suka saka, shin ya halatta ga mai gida ya auren wannan matar? Ijaizi. Wa kana amrullahi, ya kasance al'amarin Allah maf'ulan, da mai aikatuwa ne.
ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل.
Na'am.
وكان أمر الله قدرا مقدورا.
Wato shine Allah ke cewa ma kana, bai zamo ba, ala nabi, bisa annabi sallallahu alaihi wa sallam, min harajin, daga laifi, fi ma farada Allah, cikin abin da Allah ya halarta lahu gare shi. Sunnatullahi, haka Allah ya tafarkantar a cikin annabawan da guri shine fil ladzina alo, cikin waɗannan da suka shuɗe, min kabil, can gaba. Wa kana amrullahi, ya kasance al'amari na Allah na aikata haka dan kadaran, a hukunce ke da makadura biyu hukuntawa.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا.
Wato Allah yake allazina, waɗannan, wato shine siffar annabawan, waɗannan da yuballiguna, ke ida risalatin lahi, manzancin Allah, wa yakhshawnahu, kuma suna masu jin tsoron Allah, wala yakhshawna ahadan, babu suna jin tsoron kowa illa Allah, in ba Allah ba. Wa kafa billahi hasiban, ya iso Allah ya zama mai kiwo gare su.
ما كان محمد نبا أحد من رجالكم.
Na'am.
ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Na'am.
وكان الله بكل شيء عليما.
Ma kana Muhammadun aba ahadin, Muhammadu bai zama uba ga kowa ba, min rijalikum, daga mazan ku, wala ga matan ku, walakin, amma shi Muhammadu ya zama manzo ne na Allah, wa khataman nabiyina, kuma shi cikamakin annabawa ne. Me hattara da wannan kalima? Wato daman sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa mana, wato idan zamani ta zo ƙarshe za a samu mutanen da za su ja mutane zuwa ga ɓata da ayoyin Alkur'ani. To ba kowane lokaci ba ne, yanzu ne muke cikinta. An samu wani mutum wanda ya fito ana ce da shi Ibrahim Bichi, ya ce wai akwai wani annabi da ya bulla, yana mai imani da wannan annabin. Shi kuma da malamai suka kai masa ta don kare mutuncin addinin musulunci, wato sai suka je masa da wannan kalima hatimin nabiyyin. Sai ta ashe ba ku fahimci wannan kalimar ba. Ma'anar hatimin nabiyyin wai zobe ne na annabawa, wato dukkan annabawa suna nan da yawa, amma Muhammadu shine adon su. Kun ji ta inda ya bullo, wato yin Muhammadu shine adon su, saboda akan yi ado da zobe. Saboda haka nan shi Muhammadu hatimin nabiyyi na zoben annabawa ne. Saboda haka yana yiwuwa a samu wani annabi a bayan Muhammadu. Kun ji wani irin kuskure. Amma duk da haka, da yake duniya ta zo ƙarshe ne, yana da magoya baya waɗanda suka amince masa, shaidanu. An fahimta? Har in yana magana tare da malaman, har in wani malamin ya samu shi ya magana, har suna taya shi kowa. An fahimta? Kullum ku lura, idan inda shaidan yake so ne ba, nan take mutum sai samu goyon baya. Inda gaskiya take ne ba a samu goyon baya da wuri. A yi hattara. An fahimta? Shi musulunci dai tun da ake dai ba a taɓa saninta da wani abu daban ba illa sallah lokaci biyar, tauhidi kaɗai ta Allah, azumin Ramadana, aikin haji, fidda zakka a dukiya. Magana ta ƙare. Wa Wallahi an kai shishigi sai ka rasa musuluncinka. Amma dan dai bai gane ba ne. Amma bayan wannan ma akwai wani kalima wanda Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya nuna mana cewa ba wani annabi a bayansa. Kalimar da ya nuna mana haka, suna zaune ya ce wa sahabbansa, law kana annabiyyu ba'di, da akwai annabi a bayana, la kana Umaru nabiyyan, da Umaru dan Khattab ya zama annabi. Ashe wannan ya nuna ba wani annabi a bayansa kenan. Da akwai annabi a bayana, da Umaru dan Khattab ya zama annabi. Wato wannan ya nuna ba wani annabi a bayansa kenan. An fahimta ko? Saboda haka duk mutumin da ya da'awar nubuwa, annabci, ya zama kafiri, ya zama Abdullahi Hatim bin Harith ko kuma ya zama Musailamatul Kazzab. An fahimta ko? Daman Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam fa ko ke da wuya, sai aka samu Qurayshawa kamar mutum 30 waɗanda suka ɗauki annabci a makanuwansu, suka dinga kare cewa su annabawa ne. Wato musulunci bai taɓa rasa abokin gaba ba tun daga lokacin da aka ce wa musulunci ya bulla tarihin Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bai taɓa rasa abokan gaba ba, ko ba zai rasa ba har tashin kiyama. An fahimta ko? To shi ne Allah ke cewa wa kana Allah, ya kasance Ubangiji, bi kulli shay'in, ga dukkan komai da bai ke aikatawa, aliman, shi masani ne.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya mu'minai. Daman shi Qur'ani bai magana da kowa, yana magana ne da mutumin da ke mumini, yayin imani da Alqur'ani ko to da shi yake magana. Wazkurullaha, ku ambaci Allah, zikran kasiran, ambato mai yawa. Saboda haka an ka gani yayin sama cin abinci zaka ce bismillah, yayin shiga daki zaka ce bismillah, yayin sa sutura zaka ce bismillah, zaka zauna zaka ce bismillah, zaka tashi zaka ce bismillah, zaka kashe fitila zaka ce bismillah, zaka tashi iyali zaka ce bismillah, zaka hau abin hawa zaka ce bismillah. Ana son musulmi ko ya zama wato yana tare da Allah, ya dinga ambaton Allah da yawa. An fahimta ko? In ya ga razana, in ya ga wani abu wanda yake ya razana shi, a'udhu billah, a'udhu billah. Kar ka nemi agaji da kowa, kar ka nemi agaji da kowa. In ka nemi agaji da wani abu, ran gobe kiyama Allah zai sai kai sai da wannan abin da ka nemi agaji da shi, ya tambaye ku hujja. An fahimta ko? Waliyan da suka shuɗe suna da daraja, kana iya roƙo a cikin alfarmarsu, ba laifi ba, amma ba cewa za ka yana da ta'assuri ba. Amma yayin da wani abu ya same ka, in kana neman agaji da shi, ka nuna yana da ta'assuri kenan, za ka faɗi shehu shehu, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. In za ka faɗi a'udhu billah, a'udhu billah, haka ya kamata ka yi. In za ka rantse, ka rantse da Allah ko da siffofin Allah. Kada ka rantse da kowane annabi, kada ka rantse da makaranta, kada ka rantse da shehu, kada ka rantse da gidan sarki ko rawani ko wani abu. An fahimta ko? In dai za ka rantse, ka rantse da Allah. An za ka nemi sai ka nema da Allah. Ko menene in za ka kace bismillah. Wa zikrullah, ku ambaci Allah, zikran kasiran, ambato mai yawa. Su waɗanda suka warware mana waɗannan abubuwa, yarda ake nema musu ga Allah, sai a ce Allah ya yarda da su, haka ake cewa. An ka ambaci wani waliyi wanda ka san yayi wani aiki na alheri na musulunci, sai ka ce Allah ya yarda da shi, haka ake yi. Amma ba ɗauka za ka yana da wani ta'assuri ba. Za ka iya addu'a ka nema masa jin kai nan ga Allah. An fahimta? Wa sabbihuhu, kuwa Allah tasbihi shine subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wayannan kalmomi ana kiransu tasbihi, bukuratan da jijjigi, wa asilan da marece. Na'am.
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور.
Na'am.
وكان بالمؤمنين رحيما.
Allah da yake muku wannan kira shine wannan da ya salli alaikum, ke neman muku tsira, wato ke muku addu'a. Ma'anar wannan, Idan ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, nan take mala'ika wanda aka wakilta wannan kalmar kawai zai ci mai zai sujada nan, wato a cikin masallacin Madina. Wato daman in ka shiga masallacin Madina sai ka fara yin tahiyatul masjid. To saboda haka sai ya fara yin gaisuwar masallaci, kana zai sallama a makabarin Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya ce wane ya maka salati, zai ce ka ida shi ga al'arshin Ubangiji, zai je sujada ta wajen al'arshi a samaniya. Wato Ubangiji zai ce ka daga kanka, menene? Sai mala'ika ce ba zai daga kansa ba sai an gafarci bawan da ya salati ga wannan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kana Ubangiji zai ce da shi daga kansa, an gafarce shi. An gane? To saboda haka salatin ka guda annabi zai ma 10, kowane ɗaya na annabi Ubangijinka zai maka 70 da ita, kuma an dinga ruɓanyawa kenan zuwa tashin kiyama. An fahimta? To shine Allah ke gaya mana, shine wannan da ke yin salati gare ku wa mala'ikatu da mala'ikunsa. Gashi Allah ya maka salati, kuma yanzu mala'ikunsa na maka salati. Tattare da wannan aiki da ka aikata ba a cikin cikakken tsarki ba, kana yin ta kana zulumi, kana wani tunanin wani abu naka daban, amma duk da haka an karɓa. An fahimta? Me yasa Allah yake muku salati kuma da mala'ikunsa, kuma sannan aka yi wa salladan ka mai yawa kamar haka nan, za ka yi abu guda a baka 10? Me yasa har ai kai ma riɓi? Me yasa? To ga illar sanan Allah ya ce liyukhrijakum, dan ya tsamo ku, wato fitar da ku min zulmati, daga duhun kafirci, ila nur, zuwa hasken musulunci, shine hasken imani. Wa kana bil mu'minina, Ubangiji ya kasance ga bayansa mu'minai rahiman, shine jin kai ne.
تحيتهم يوم يلقونه سلام.
Na'am.
وأعد له أجرا كريما.
Tahiyyatuhum, gaisuwan yan aljanna, yawma yalqawnahu, ranan da idan mala'iku ke gamuwa da su, salamun, za su ce da su aminci. Wato yayin da aka yi girgiji aka yi tashin kabari, kowane ne zai tashi da kasarsa ta sujada a goshinsa. Mala'ika zai zo dinga share ma wannan goshin, to ƙasar ba ta abin nan, ba ta shan ruwa, domin ƙasar sai ta yi burki ta ce ni ba zan sha ruwa sai na yi wa wannan bawa shaida da cewa wato ya sujada. An fahimta ko? To saboda haka sai mala'iku su dinga karɓar suna cewa salamun, suna ba su hannu, suna ta aminci ya tabbata gare ku, wato su ne musu barka. An fahimta ko? Wato wa adda lahum, Allah ya tanadi gare su ajran, lada a kariman wanda yake ta daraja, shine aljanna.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Na'am.
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, inna arsalnaka, mu mun aike ka, shahidan, kai shaida ne, wato wa mubashiran, kai kuma mai faranta ciki ne ga mu'minai, wa nadiran, kuma kai mai gargaɗi ne, wa da'iyan, kai mai kira ne, ila Allah, zuwa ga Allah. Wato mutumin da aka ce da shi annabi ne, kun ga ba fa kowa ya je ya ɓuya a wani guri ba, fitowa yayi ya samu mutane taro a wani guri ya ce da su ni annabi ne, Allah ya aiko ni zuwa gare ku, kaza ba kyau, kaza da kyau. Ba zuwa ya zauna a wani guri ya ɓuya ba, fitowa ya yana kiran mutane. Misali, ina almajiri, na ba kuna zauna a cikin gida, wane ne ya san cewa na san wani abu ta hanyar kira zuwa ga Allah? Ballantana ya nemi inda nake ya zo, tattare da gashi ɗin yana kore mutane. Annabawa ma ba su yaka sun zauna an neme su ba, balle ka almajiri. Dole ka fita waje ka nemi jama'a da kanka, sai ka yi tallan abin ka shafa masa fenti, sannan a ce ana son wannan abin. Ka samu taro ka ce musu abu kaza da kyau, abu kaza ba kyau, abu kaza da kyau, abu kaza ba kyau. Tun ana tsangwaman ka, ana zagi, har a soma ana sha'awa, har kuma a soma ana yi. Haka shine ɗabi'ar almajiri, ya yarda da zagi, ya yarda da tsangwaman, har kuma a yarda da shi. Amma ba tafiya za ka je ka fako a zo neman ka sai an tsuguna a bakin ƙofa, wani ya shiga ma ito a ce kana ka shigo, ka shiga takalmi a can nesa ka shigo nan, ko kuma in ya fita yana tafiya a hanya kai ka ganci kana yasawa can nesa. To wannan ba ɗabi'ar almajirai ba ne, wannan ɗabi'ar mulki ne. Mulki ko da almajirci ba ka haɗuwa gun guda. An fahimta ko? Mutum in shi almajiri ne, za a tsince shi inda za a tsinci kowa. Za ka same shi a juji, za ka same shi a wajen mulki, za ka same shi a ko'ina. Da an san wannan almajiri ne, ba inda ba za a tsince shi ba. Ka tsince shi a ko'ina, kai masa fatawa iya gwargwadonka, sannan kuma baka bukaci fatawar ba ma ya same ka ya gargaɗe ka. An gane ko? To wannan shine ɗabi'a wanda ake nema tare da kowane almajiri. In ba a samu haka ba, to lujima bil jamin min nari, ai masa linzamin wuta ran gobe kiyama. An gane ko? To shi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam da aka sauke masa Qur'ani bai zauna ba, ya fito sarari yana kiran mutane ila Allah, zuwa ga tafarkin addinin musulunci, bi iznihi, da izinin Ubangiji. Shi Muhammadu sirajan fitila ne, munira ko mai haske.
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
Na'am.
ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Wa bashirul mu'minina, faranta wa mu'minai ciki da anna lahum, cewa akwai gare su, min Allah, nan ga Allah, fadlan kabiran, wato falala mai yawa, shine aljanna. Wala tudil kafirina, kar kai bi ga kafirai, wal munafiqina, da munafikai. Wada, kuma ka bari, azahum, wannan zagin ka da suke da arita. Wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, ka yi da manzanci. Wa kafa billahi wakilan, Allah ya isu gare ka zama malaminci, wato mai kiyayewa.
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, idza nakahtumul mu'minati, idan kuka ga mata mu'mina kuka ce kuna so kun kai aure, kuma da latumuhunna, kuma sai kuka sake su gabanin kafin ai kwanan auren, min qabli an tamassuhunna, gabanin kafin ku shafe su, to fa ma lakum alaihinna min iddatin, to babu iddar ku akan su. Daman aza idda sai in jima'i ya faru, an gane ko, ta tadduna da za su yi ta. Amma ba mace ohunna, ku je da su daɗi, ku ba su hankuri a cikin ɗan sadakin da kuka ba su, wato za ku raba ku ba su kamar rabin sadakin. Wa sarihuhunna, ku sake su sarahan, saki jamila mai kyau.
يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك.
Na'am.
وبنات عمك وبنات أماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي وأن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين.
Na'am. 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 Allah ya ce, ya ayyuhan nabi, ya kai annabi na Muhammad, inna mu ahlalna laka, mun halalta maka, azwajaka allati, matekunka waɗannan da atata ujura kuna, da ka ba su sadakin su. Sadaki yana da muhimmanci jama'a, in mun tashi yin aure, wato mu yi da sadaki da fari, mu san yadda muka ba da sadaki, kar mu rage wai irin bashi nan da ake ce sai wata 6, sai lokaci kaza ɗin nan, irin wannan alkawari da ake ɗauka, to ba laifi ba ne kam an san za a bayar din, amma koyaushe in ba a bayar ba, auren yana tsakanin sama da ƙasa yana reto, an gane ko? Saboda haka kada a yi garaje game da sadaki. An tashi aure a ba da sadaki gaba ɗaya, an gane ko? Don haka wa ma malakat yaminuka, da kuma irin abin da hannayenka ya mallaka ya Muhammad, wato kamar baiwa da ka saye ta a kasuwa, mimma afa Allahu alayka, daga abin da Allah ya rage maka. Wato baiwa da kasuwa da muka ce ba kamar kwarkwara da ake faɗi na yanzu ba. Zamowa da kwarkwarori na yanzu, wato ana zama da matekun zina, domin mutum ne wanda yake talaucinsa ya dan kama shi, kuma ya kama mai yarsa ya ce gashi ya baka ita jingina, kai kuma wai sai kai ta amfani da to kai ka samu kwarkwara. Kuma an taba cewa wannan baiwa ce kuma ta yi yaji? Baiwa tana da gurin yaji ne? Ba ta da gurin yaji. Amma kaga wai sai a ce ga kwarkwara, sai ka sa mutum yana da mata tara, takwas a gida, yana saba wa Allah, yana yin zina da hujja, an gane ko? Wa banati ammika, an yadda maka ka auri ƴaƴan baffananka, wa banati ammatika, da kuma ƴaƴan babanoninka, shine yayin uba ko kanwoyin uba, ƴaƴansu. Wa banati khalika, an yadda maka ka auri ƴaƴan wato rafanoninka, shine yayin uwa maza ko kuma yayin uwa mata. Wa banati halatika, da kuma ƴaƴan innoninka, shine ƴaƴan yayin uwarka mata ko kuma ƴaƴan wa abin nan kanwoyin uwarka mata.
Allati, waɗannan da hajarna ma'aka, da suka kaura tare da kai, wato Qurayshawa ɗan uwanka. Wa imra'atan, da kuma kowace mace ma, mu'minatan, wanda ke mu'mina ce, in dai tana mai imani da Alqur'ani, kowane musulmi yana daidai da ya aure ta. Kai musamman kai Muhammad, in wahaban nafsaha, in ta ba da kanta, linnabi, ga annabi. Amma fa in arada annabi, idan annabi yana nufin, an gane ko, wato idan yana so an yasanke hadisa bai aure ta. To haka ɗin nan hali zai laka a karkace gare ka, min dunil mu'minina, banda mu'minai.
قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج.
Na'am.
وكان الله غفورا رحيما.
Qad alimna, haqiqa mun yi sanin, ma faradna, abin da muka tilasta, alaihim, gare su, wato sun mu'mina, abin da muka halitta masu, fi azwajihim, a matayensu, min al ahkami, daga hukunce hukunce, wa ma malakat aymanuhum, da kuma irin abubuwan da hannayensu ya mallaka. Fa likai la yakuna alayka harajun, dan kada ya zama kunci gare ka a cikin auren, wato kada ya zama kuntayawa. Wa kana Allah, ya zama Allah, gafuran ne, gafara ne.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء.
Na'am.
ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليه.
Na'am.
ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن. والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Turji, za ka iya ƙaunatar, man tasha'u, wanda ka so, min hunna, daga matekun naka, ya Muhammad. Wa tu'wi, za ka iya tarowa zuwa gare ka, man tasha'u, wanda ka so daga cikin matekunka, ya Muhammad. Wa man ibtaghaita, duk wanda kai nema, mimma azalta, daga wanda ka kaura cewa kai nisa da ita din, fala junaha alayka, babu laifi a gare ka. Wato ba tare da ka sanya musu rabin kwana ba, ba tare da ka raba musu kwana ba, kowanne ne wanda yake ka taro wanda ka so kawai za ka iya zuwa wajenta. Wannan umarni ne wanda yake an riga an yafe Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Amma ya Muhammad, zalika, wato shi faruwar haka, adna, ya fi kusa zuwa gare ka, an taƙarra a'yunuhunna, bisa ga ka faranta musu ciki inda za ka raba musu kwana ɗin, wato za su fi jin daɗi, wala ya hazanna, kuma da ba za su yi bakin ciki ba. Wato dukkan musulmi an yi kira gare shi da ya koyi da Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Inda mutum zai mata wanda yake sama da ɗaya, to shari'a ta yi kira ga mutumin nan ya adalci a tsakanin matan nasa, ya raba musu kwana daidai, kada ya ha'inci kowanne ne daga cikinsu. Amma yakan faru sai a ce jin daɗi ne ya sa mutum zai iya zaɓar kowanne daga cikin matansa, wasu ya ce zai je wurin shi, zai je wurin matar. Wato kamar inda ya ajiye mata kun a cikin gidaje daban-daban, ba a cikin gida ɗaya suke ba. To saboda haka sai a cikin matan nasa ba tare da ya raba musu kwana ba, kawai wanda ya ga dama ta ya je wurin. To shi ya ɗauka haka ɗin ba zalunta su yake ba. To ran tashin kiyama Allah zai tambaye shi hakkin matan nan. Don haka Allah ya yi kira da cewa a raba kwana a tsakanin mateku don zai fi faranta musu ciki, kowanne ne za ta fi sanin hakkinta. Wa yardaina, kuma za su fi yarda, bi ma ataita hunna, da irin abin da ka raba musu na kwana ɗin. Wato kulluhunna, dukkan matan. Wallahu ya'lamu, Allah shine mafi sani, ma fi qulubikum, ga abin da ke ƙunshi a cikin zukatanku na game da son su. Don kowane ne halinka ne zai sa ka iya son ta, ba za ka iya raba musu so ta zama daidai ba. Tun da yake ladabin su ba ɗaya ba ne, biyayyan su ba ɗaya ba ne, tun da ya zama haka ne, babu dama ka raba musu so kuma ta zama daidai. To amma kar ka kauratar da son naka zuwa kan guda, ka bar ɗayan kuma kamar ɗan rakiya ta a cikin gida. In ka yi haka ka ha'ince ta. Da yawa za ka iya son mace amma baka sani ba tana kunshe da sharri. Da yawa kuma za ka iya kin mace baka sani ba kuma tana kunshe da alheri. An gane? To don haka Allah ya ce yana masanin irin abin da kuka ɓoye a cikin zukatanku na game da sansu. Wa kana Allah, ya kasance Ubangiji, Aliman shi masani ne da halin bayi, kuma tattare da hakan bayi suna sakonsa, amma shi kuma haliman mai sanyin hali ne game da irin sakonsa da ake, kuma ya ƙyale ana gani. Na'am.
لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا.
La tahillu, ba ta halattuwa gare ka ya Muhammad, annisa'u, waɗansu mateku, min ba bayan cin waɗannan guda tara ɗin. Wala an tabaddala, kuma ba a yadda kai saki ka auri wata kuma bayan su waɗannan ɗin, ka ce kai za ka yi saki ka auri wata kuma, ba a yadda ba. Domin su Muhammad sallallahu alaihi wa sallam in ya riga ya gama ce yana so, ta zama uwar sauran mu'minai, ba sauran wani wanda zai ce kuma yana son wannan matar, ta zama uwa take ga sauran mutane. To saboda haka aka yi masa iyaka a waɗannan ɗan, in dai da sunan aure ne, to su waɗannan guda taran to ya tsaya a nan. An fahimta ko? Wala an tubaddila, kai babu kai ga canjawa bihinna da waɗannan matan min azwajin, da waɗansu mata daban. Kaga mu sauran maza an yadda mana muna iya canjin mace. Mace ba ta yi ma ba, za ka iya sakinta, sai ka sake ta, in ta gama idda kuma wani miji yana so sai ya aura, dan kai ba kowa ba ne. Shi ma kuma haka yana nan, yanda kuma ya gawa ba ta masa ba sai ya sake ta kuma, in idda ya kare kuma ne saka. To amma Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya saki matarsa, wa zai aura? Ka iya kishi da shi? Saboda haka mutumin da iya kishi da Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, a wani farfajiyar zai tsaya? An gane ko? To saboda hakan nan, alhali kuwa adawa ta farji mugun adawa ba kamar shi. Gaba ta kowane irin abu ne ya haɗa ka da mutum kana iya mantawa, amma ban da in mace ya haɗa ka da mutum. Saboda haka ake cewa biyutanci ba shi da kyau da ga musulmi. Biyutanci shine rashin kishi. Mutum a ce wai shi ba shi da kishi sam tare da matarsa, to wannan ba shi da kyau. Wato zama wata haka ɗin kawai ma laifi ne, cewa shi baya kishi ɗin nan, zama wata haka ɗin laifi ne. To shi ne kai Muhammad ba a yadda ka canza matarka ba, wala wajabaka husnuhunna, ko da kyan matan wato ya kayata ka na Muhammad, illa ma malakat yaminuka, sai abin da hannunka ya mallaka. Ko yanzu kam kana iya mallakar kuyanga. Bayan wannan hanyar wannan dokan ne ma ya mallaki Mariyatul Qibti, har ma ta haifar masa Sayyidina Ibrahim. Wa kana Allah, ya kasance Allah, ala kulli shay'in, bisa ga dukan komai da bai ke aikatawa, raqiban, shine gani ne.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنفين لحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, la tadkhulu buyutan nabiyyi, kar ku shiga gidan annabi, illa an yuzana lakum, sai in ya muku izinin ku shiga kana ku shiga, ila ta'amin, zuwa ga cin abinci, ghayra nazirina inna, ba tare da wai kuna masu shiga kuna sauraron nunar abincin ba, ba tare da haka ba, a'a, sai abincin ya nuna sai da ku bismillah, ku zo ku ci abinci kana ku zo. Walakin amma idza du'itum, in an ka kiraye ku, fadkhulu, sai ku shiga. Fa idza ta'imtum, idan kuka gama cin abincin, Fanta shiru kuma sai ku yafe, kowa ya fita tafi na haraka. Wala musta'nisina bi hadithin, ba a yadda ku zaman kuma hira ba, tunda an riga an gama cin abinci a fita. Kana yuzin nabiya, bayan an gama cin abinci ko a shiga a sauraron nunar abincin, ko kuma bayan an yi abincin an ci kuma a zauna ana hira ɗin nan, to yuzin nabiya yana cutar annabi, don annabi bai san haka. Amma fa ya sa yin minkum, shi kuma yana jin kunyan ya faɗa muku cewa ku fice ɗin. Wallahu la yastahi, Allah bai bari min alhaqi daga gaskiya sai ya bayanin ta. To tunda ko ana cutar annabinsa da haka, to ga Allah ya bayanin cewa in kun ci abinci ku fice. Wai za ta aiki muhunna, an wani abu kuke nema ku tambayi matan annabi sallallahu alaihi wa sallam mata'an na wani kaya, to fas'aluhunna, ku tambayi matan min wara'i hijabin, a bayan tsari. To wannan sunna ce ta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mutumin da duk yake shi zai yi aure, wannan doka tana nan a kansa, kuma doka tana nan akan matarsa. Wato misali, mata in dai ba tare da haramiyarta ba ce, shari'a ba ta yadda wannan matar ta yi tafiya na kwana da yini ba ita kaɗai, sai dai tare da haramiyarta wanda ke tsakanin su akwai haramun. Ba a yadda wannan matar ta yi tafiya na kwana da yini ba da waɗansu maza daban. Wato an ce sai dai aikin haji ta farilla, ba ta taɗawu'i ba. Shi ma aikin haji ta farilla ɗin ma, wato an ce sai in tana cikin abokan mijin amintattu wanda ya amincewa, in dai ba mijin a cikin tafiyar. Amma in ba haka ba, a yadda ba. An gane? Ba a yadda kowace mace ta kaɗaitu da mutum wani daban wanda ba mijinta ba, haramun ne wannan. Kowane irin shafa kuke da mutum, iyakarka da matarsa ina kwana lafiya, ina yini lafiya, malam yana nan baya nan, ko yana nan gashi ne yana ga shikenan, iyakarka kenan da ita. Babu kai ka shiga ta girke ma kujera ku zauna kuna hira, wannan jahilci ne. An fahimta? Shi kuma mijin ya ɗauka cewa ai ko bayan nan na yarda ai wani kan kaza kaza ne, wannan jahilci ne, ba daidai ba ne. Harkokin mata su tafi daban, harkokin maza su tafi daban. To don haka in ma har za ka tambayi matar wani abokinka wani abu wanda ke abokinka kun yi alkawari da shi, to ka tambaya a bayan sani, ka jira ta inda ba ka ganin ta har kafin ta kawo ma. An fahimta? Domin in har tana ganin ka tana ganin ka, sai sai ya zayyana maka kai, kai kuma ya zayyana maka ita. Nan da nan sai kuma haramun ya shiru a tsakanin nan gaba ɗaya, kuma sai a je a halaka. To shi ne Allah ya ce in za ku tambaye su, ku tambaye su a bayan tsari. Zalikum, haka ɗin nan, adharu, shi zai fi tsarkakuwa da qulubikum, ga zukatanku. Wannan doka an ji an yi magana tare da sahabbai masu ƙarfin imani, wanda yake inda za a auna wato imanin duk gaba ɗaya, sai mun taɓa jin cewa bai kai ɗaya daga cikin sahabban nan da aka yi albishir da aljanna, inda za a auna nauyin imanin al'umma gaba ɗaya, ba za ta kai nauyin ɗaya daga cikin su ba. Inda kuma za a auna nasu nauyin imanin, ko ba za ta kai nauyin imanin tun Abubakar ba. Amma ta ji kuma an yi musu wannan dokar game da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane? Don jin tsoron cewa kada shaitan ya zo ya kai kawo a tsakanin nan. To saboda haka mu tsare kanmu. An gane ko? Wa ma kana lakum an tuzu rasulullah, bai dacewa ga ku ku cuci ma'aiki, wala an tankihu azwaja min ba'di, a bayan shi ya kaura, har abada ta zama haramun gare ku. In dai mata Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana so, ta zama uwa ga sauran mu'minai. Inna zalikum, sani haka, kana inda Allah, ya kasance nan da Allah aziman, wato cutar ma'aiki a wajen Ubangiji abu ne wanda yake babba, ba abin da zai yafe ma ba ne.
إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما.
Na'am.
لا جناح عليهن